Ina so in yi amfani da wannan dama na fitan da sanarwa ta wani karatu da za mu gabatar mai taken hangena akan zanga-zanga, wanda da ikon Allah wannan karatun zai gudana ranar Laraba ɗin nan da tafe, wadda ta yi daidai da 24 ga watan 7, da misalin ƙarfe 9 na dare insha Allah. Za mu hawwala ƙusara juhdi ɗinmu mu ba da fuskan da yasa Salafawa da Wahabiyawa suke doje ma zanga-zanga da dalilan da suka yi sawar suke dojewa ga sha'anin zanga-zanga. Sannan da nazariya na da scenario hat ɗin da nake kalla na ita wannan zanga-zanga akan yuyuwanta da rashin yuyuwanta, sannan kuma da nasaranta da kuma akasi akan rashin nasaranta, da shiganta da rashin a shiga a yi ɗin, hususan ga waɗanda suke mabiya Ahlul Baiti a Najeriya. Da ikon Allah, insha Allah, za mu zo da bayanai da nazariyanmu a kan wannan mas'ala ko wannan ƙadiyya ɗin da ta zama ita ce abin da ake ta magana a duniya Hausa a yau a wannan mantika ɗin. To da ikon Allah za mu zo mu yi magana a kan sha'anin su Wahabiyya, menene mawƙif ɗin da sun ka ɗauka, me yasa suka ɗau wannan mawƙif ɗin, da kuma nazariyar mushamila akan motsi mai kama da irin haka, tare da kuma yuyuwan shigansa ga mabiyan Ahlul Baiti in ya shiga da kuma rashin shigansa, menene a nazariyar mu da hangen mu akan irin wannan hadisa ɗin wadda ake ta in cece ku ce a kanta. In Allah ya yarda, ranar Laraba da ƙarfe 9 na dare mu kasance tare da ku. Insha Allah za ni gabatar da nazariya ta akan wannan mas'ala ɗin. Allah subhanahu wata'ala yi muna jagora, yi riko da hannuwanmu dan alfarman Fatima Zahra salamullahi alaiha.